Ci gaba a cikin shirinmu na Asma'ul Husna, wanda a ciki muke ɗaukan wa'innan sunayen Allah 100 ba ɗaya, muke bayani kowanne daga ciki da yadda za ka roƙi Allah da ɗaya daga cikin wa'innan sunaye ka samu biyan buƙata. A yau za mu tashi a cikin wato sirri na sunan Allah Alhakamu, wanda yake nufin Allah mai hukunci. Yanzu ku biyo mu a cikin shirin. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Asma'ul Husna. A jerin shirye-shiryen da muke kawo muku wato sunayen Allah 100 ba ɗaya da asrar da fa'idojin da ke cikin wa'innan sunaye, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da wa'innan sunaye ɗin. A yau za mu tashi a cikin wato bayani akan fa'ida na sunan Allah Alhakamu, mai hukunci. Wannan sunan Allah Alhakamu ya zo wurare da dama a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya hakamu baina ibadihi a wurare daban-daban, wa huwa hakimun alim. Wani lokacin da ma'anan alhakamu, wani lokaci da alhakim. Ga wanda yake son ya roƙi Allah da wannan suna na Alhakamu, to ana yin ta idan kana so wato Allah ya shiga tsakaninka da wani azzalumi, wani macuci. Kana son ya cuce ka, kana son Allah ya amsan ma haƙƙinka, ko yana nufin ya cuce ka, kana son Allah ya kare ka daga cutarwansa. To ana zikirin wannan suna, mutum ya tashi cikin rabin dare, wato idan dare ya raba sai ya tashi sai ya ce ya hakamu, ya hakimu, ya ƙaharu. Ya yi zikirin wannan sunan adadin da ya sawwaƙa, ko ya yi ƙafa 69, ko ya yi wani adadi mai yawa, sai ya roƙi Allah. Idan yana son Allah ya kare shi daga zaluncin wannan azzalumin ne, sai ya roƙi Allah ya kare shi. Idan yana so ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bi masa haƙƙinsa akan wanda ya cuce shi ne, sai ya roƙi Allah wannan buƙata. To har wa yau, wali daf'i zulmi zalimin, wanda yake son ya tunkuɗe zaluncin azzalumai, yana iya ɗaukan ainihin asal ita wannan sunan na ya hakamu, ya karanta ƙafa 68, ya hakamu, ya hakamu, domin tunkuɗe zaluncin azzalumi. Sannan yake cewa a yin zikirin wannan suna na ya ahkamul hakimin, wato da wannan sigan kenan na ya ahkamul hakimin, yanfa'ul mazlum kathir, yana taimaka ma wanda aka zalunta da yawa. Idan an zalunce ka kana ya ahkamul hakimin, kana yawan zikirin wannan sunan ya ahkamul hakimin, yana da matuƙan amfani, yana da matuƙan fa'ida wajen Allah ya bi maka haƙƙinka, wajen Allah ya tunkuɗe wannan zaluncin. To a nan za mu sa aya, kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku yi comment saboda sauran ‘yan uwa su amfana. Sai kuma ku ci gaba da bibiyan shirinmu domin jin fa'ida na.